Lumfashin juna suka ci gaba da zuƙa da ƙamshin jikinsu. Ta lumshe idonta tana jin wani irin yanayi da bata taɓa jin shi ba sai dai akan shi. A hankali ta ji ya fara taɓa wani ɓangare na jikinta cikin wani irin salo da shi kaɗai ya iya. Ta narke sosai tana kallon idon shi da ke rufe, tare da ansar saƙonninta masu tsuma zuciya. Hannun riganta ya soma ƙoƙarin zamewa ba tare da ya sani ba. Breast ɗinta ɗaya ya bayyana. Lumfashinta da ke sama da ƙasa ne ya nemi tsayawa. Gaba ɗaya ta tsorata ta zaro idanu, jikinta na rawa. Cikin tsananin tsoronsa ta kai hannunta za ta gyara hannun rigarta. Ya sake yin wani juyi sai ga hannunsa akan duniyar fulaninta. Wata irin razanannen ƙara ta saki da ƙarfi. Aiko ya farka a firgice daga baccinsa. Suka haɗa ido ta saki ihu. Shi ma tsorata yayi da ya gansa kwance akan jikinta. Ya zabura ya tashi ya zauna yana dafa ƙirjinsa. Ita kuma ta duro daga saman gadon ta tsaya tana haki, jikinta na kaɗa kamar mazari, ta dinga sauke lumfashinta sama-sama. Ransa ya yi matuƙar ɓaci. Ki faɗa mani abin da kike a nan kafin na sako na fara fasa maki kai. Muryar ta cike da i'ina ta ce, Ni na kwanta ne saboda na kasa bacci don ban saba kwanciya a ƙasa ba, kuma ina kwanta kusa da kai kawai na ji ka rungume ni a jikinka. Sai ka soma. Mugun kallon da ya mata ne ya sa ta kasa ƙarasa maganarta. Ta kame wuri guda ta buge da wasa da yatsun hannunta, sai dai idon tana kan shi tana kallon sassan jikinsa, don gaba ɗaya yanayinsa ya canza a cikin lokaci ƙanƙani. Ya zura mata ido kamar zai cinye ta don baƙin ciki. Me kika ce yanzu? Ta yi shiru tana ci gaba da wasa da yatsunta. Ƙirjinta na doka da matsanancin ƙarfi. What do you say? Ya sake tambayar ta jikinta na tsuma. Have you lost your mind? Ya faɗa a fasace cikin tsananin ɓacin rai. Ta yi shiru tana kallon sa cikin tsoro, kamar ta yi dariya amma ta danne don ta san abin da dariyar nata zai jawo mata. Kawai ki fito ki gaya min ba za ki iya kwanciya a ƙasa ba, saboda kina son ki raɓi sassan jikina. Shi kenan, bari ni na bar maki gadon, na koma ƙasa na kwanta don ba zan iya da jarabar ki ba. Ya yaye bargon da ya rufe rabin jikinsa da shi. Yana ƙoƙarin sukowa ta ce, No, no, ka yi kwanciyarka kawai, zan kwanta a ƙasan. Ta ɗauki filo da bargonta ta je ta ajiye kan shimfiɗan da ta yi. Ranta a jagule ta zauna. You can be comfortable there. Ta faɗa tana kwanciya tare da ɗaura kanta akan filo. Ta lulluɓe jikinta banda kanta, ta runguma hannuwanta a jikinta. Tare da juya masa baya, ta yi shiru tana kallon ɓangaren ƙofa. Filo ya jawo ya maƙale a jikinsa yana fidda lumfashi sama-sama, yana kallonta. A hankali ya matsa baya, ya jingina bayansa da abin gado. Wawuyar yarinya kawai mara kamun kai. Duk yadda nake gudunta, ta ƙi ta yi hankali, balle ta gane bana buƙatanta a rayuwata. I have to take care of myself before she raped me. Ya faɗa yana ƙara ƙanƙama filon a jikinsa tare da rumtsa idon shi saboda kanshi bai daina masa ciwo ba. Gashi yanzu damuwarta ya sa ciwon ya ƙaru. A natse ta ɗan ɗago kanta ta ga ko ya koma bacci. Idanunsa biyu ta gani, ta yi saurin mai da kanta ta rantsa idonta. Dukkaninsu ƙanƙama filo suka yi a jikinsu. Suna jin wani sauyi na daban a sassan jikinsu sakamakon haɗuwar da jikinsu ya yi. My goodness, why am I feeling about him? Ko da yake ai ni ma mace ce, ba ruwa ba ne a jikina ba. Ya kamata zuwa yanzu na ji fiye da haka a jikina, domin jikinsa mai laushi ya isa ya haddasa wa mutum jin tsananin sha'awa. Duk yadda kake guduna Aliyu, dole ka yi rayuwa da ni, don zan zame maka ƙarfen ƙafa duk inda kake zan kasance tare da kai. Zan hana zuciyarka sukuni, zan ruguje duk wani shirinka a kaina, ya zama zuciyarka bata da hutu da ‘yanci kaina har sai ka kasance tare da ni. Kusan ƙarfe 3 na dare tana kwance tana tunanin abin da za ta yi domin mallake shi da komi nashi. A hankali ta tashi tana sauke ajiyar zuciya. Ta koma saman gado ta kai hannunta kan hannun shi, ta ji jikinsa ya yi sanyi, wannan karin bacci mai nauyi fiye da daɗa zai ɗauke shi. Ta yaye bargon jikinsa ta fara ɓalla maɓallin rigarsa, ta kwanta a saman ƙirjinsa da ke kwance da lallausar gashi, tana zama rigarsa baki ɗaya, fuskar tana fuskantar shi. Bakinta ta kai daidai saitin wuyan shi tana shinshinawa, kafin daga bisani ta kai cikin kunnen shi, tare da haɗa hannuwan wuri ɗaya, tana ci gaba da tsotson kunnen shi. Wani irin lumfashi yake fiddawa yana ware kafafunsa. Cire bakinta cikin kunnen shi ta kai bakinsa, sai da ta tsotsa bakinsa sosai sannan ta cire bakinta. Ta kankame shi tana mai da lumfashi ta rufe su da bargo. A hankali bacci ya ɗauke ta kwance a saman jikinsa. Har gari ya waye bata sauka a saman ƙirjinsa ba. Tana sharar bacci a hankali ta fara motsa hannunta da fuskarta, har ta buɗe idonta ta ganta kwance akan jikinsa. Sama ta da idanunta tana kallon fuskar shi. Kana ta miƙe zaune, hannunta ɗaya a saman ƙirjinsa. Shiru tai tana ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar shi da ke zagaye da ƙasun ba kaɗan, baƙi mai sheƙi da ɗaukar hankali. Shi kuma bacci yake hankalinsa kwance. Duk bala'inka sai da muka kwana a wuri ɗaya, ta faɗa a ƙasan ranta. Murmushi ne ya bayyana akan fuskarta, ta matso ta kai bakinta saman goshinsa, ta sumbata tana murmushin jin daɗi, sannan ta juya bayanta ta fito daga cikin bargo. Ta zuro kafafunta da niyyar saukowa daga saman gadon. Ta ji kamar an riƙe ta. Ɗan dakatawa ta yi ta juyo a hankali, ashe ƙasan riganta ne ya maƙale a ƙarƙashin hannunsa. Ta kai ta ɗan ɗaga hannunsa a hankali.
Ta zara rigarta ta lallaɓa ta ajiye hannun don kai ya farka ya ganta, ta gyara masa bargon. Fuskar ta ɗauke da murmushi sannan ta sauko ta tsaya bisa kafafunta. Idanunta na kan shi. A natse ta ƙarasa wurin windo ta zuge labulen windon. Ta rufe sosai saboda sanyin da ɗakin ya ɗauka. Ta juyo tana ƙara masa kallo daga inda take tsaye. A hankali ta soma takowa, ƙirjinta na bugawa da matsanancin ƙarfi. Ta ɗauke idanunta a kan shi ta nufi ƙofar bayi. Ta buɗe ta shiga tana sauke lumfashi da ƙyar. Ta ɗauro alwala ta fito ta ɗauki hijabinta. Ta zira ta shimfiɗa sallaya sannan ta tada sallah. Ko da ta idar bata tashi ba, zama ta tana ta addu'a akan Allah ya karkato mata da hankalinsa. A hankali ya buɗe idanun shi tare da yin miƙa da salati. Ya yaye bargon jikinsa ya miƙe ya shiga bathroom. Ya yi wanka da ruwan ɗumi ya fito. Tsaye yake a tsakiyar ɗakin bayan ya fito daga wanka ya shirya. Cikin riga dark blue mai guntun hannu da baƙin wando jeans, yayin da hannunsa ke riƙe da kayan da ya cire. Yana ƙoƙarin tattara su don kai su laundry ya ta shigo ɗakin. Bakinta ɗauke da sallama, jikinta sanye cikin riga da skirt na atamfa super Holland. Ɗinkin ya yi matuƙar tsayawa a jikinta, haka ma skirt ɗin ya zauna mata sosai. Duk da bai wani matse ta ba, amma ya zauna a jikinta sosai. Sai kamshin turaren humra da wasu turarurrukan take. Da ƙyar ya iya amsa sallamar da ta yi, shi ma a ciki-ciki. Shi ma dan ya san muhimmancin sallama ne. Bacin haka babu abin da zai sa ya amsa mata. Ta ƙaraso ta tsaya a gabansa. "Good morning, Mr. A." Yana jin ta yi mata banza. Za ta amshi kayan hannun shi ya fisge yana ɗago kanshi. "Wai mahaukaciyar ina ce ke? Zan lalata miki fuska fa matuƙar baki kiyaye ni ba." Ya faɗa cikin fushin zuciya. "Saboda baka so ba? Exactly, kamar kin sani. Tunda kin san da haka sai ki daina shiga rayuwata ko kusanta ta. Duk inda nake bana buƙatar ki kusa da ni. Wannan zancen naka ina da ja. Ka dai san dalilin da yasa kake guduna. Ba komai ba ne sai dan na zama wani ɓangare na rayuwarka. Shi yasa kake gudun duk wani abu da zai haɗa mu wuri ɗaya. Saboda yanayinka na sauyawa." Ta yi maganar tana murmushin mugunta. Shiru ya yi mata yake cewa komai, don wannan lokacin wani irin ƙatoton baƙin ciki yake ji akan furucinta. Shiru ita ma ta yi tana sakar masa murmushi, wanda ke sake bayyanar da ainihin kyauta. "Wai ma me na yi maka da har kake min irin wannan tsanar? Kana treating ɗina kamar baka san daga inda na fito ba. Kana ƙoƙarin kashe ni don ka yi wa iyayena asara, don na san kai baka da asara ko mutuwa na yi." Ta yi ƙasa da muryarta sosai. Ta ce, "Na san na yi maka kuskure a baya, na kuma roƙi ka yafe min abin da na yi maka." "Ai abin da ba zan taɓa yi miki ba kenan, ba zan yafe miki ba." Ya faɗa yana mata kallon sama da ƙasa. "Babu abin da baki min ba, na shanye na haɗiye na danne. Zuciyata ta yi haƙuri. You treat me the way you like. I can't forget what you did to my life. I cannot forgive you, Kisna. Kuma ba zan taɓa miƙa maki ragamar rayuwata ba. Kin kashe min gudan jini na, Kisna. Ɗan da zan fara samu a duniya, abin da na fi so, na fi ƙauna. Abin da nake ji duk duniya shine gata na kuma ƴan uwana. Ko zan iya yafe maki, akwai abubuwa da yawa da kika yi min a rayuwa wanda ba zan yafe maki ba. Na sha yafe maki a duk sanda kika yi min wani abin, saboda na san duk da haƙƙina ya tashi binki ba za ki ji da daɗi ba a rayuwa. Na yafe miki musgunawar da kika yi min, amma banda zubar min da cikina da kika yi. A yanzu bana buƙatar komai daga gare ki illa ki fita a rayuwata, don bana son ganin ki a duk inda nake. Ki yi rayuwarki na yi tawa. Duk abin da ka ce na san haka ne, amma kuma na baka abin da ka fi so da buƙata a rayuwarka. Sannan duk yadda ka kai da ƙina ba za ka taɓa kankare ni daga rayuwarka ba, don ba a canza wa tuwo suna." Banza ya mata don ya fahimci inda maganar ta dosa. Yadda ta ƙura masa ido ko ƙyaftawa ba ta sanyi, ya sa ya ji wani abu a cikin zuciyarsa yana shawagi. Idanunta ta lumshe tare da murmushi sosai kamar za ta shige jikinsa. "Maganar haɗuwa ko kusanci, Mr. A, tuni an wuce wurin, don samun sa'ar yanda Hafiz ma wani. Enough, Kisna, bana son jin komai, bana son ki ƙara danganta min ‘ya'yana da ke." Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara gyara tsayuwarta. "Shikenan, ba zan sake ba, amma ka tausaya min don Allah. Ka manta da abin da ya faru. Ina son ka, Aliyu. Ina son komai naka, most especially kyawawan halayenka. Kana da kyakkyawan zuciya. Zan baka mabuɗin zuciyata, Aliyu. Ka buɗe ka shiga duk inda kake so. Ba dai bakin cikin ka ƙiyayye da na nuna maka ba ne? Yau ka Kisna a gabanka tana roƙonka, tana furta ma kalaman so da ƙauna." Ya ɗago idanunsa ya zuba mata kana ya mai da kanshi ƙasa. Yana cewa, "Ba fahimta abin da kike faɗi nake ba. Zai fi dacewa ki yi shiru ko ki kama gabanki. Dan Allah ka fahimce ni, zuciyata cike take da ɗimbin soyayyarka tare da ƙaunarka gaba ɗaya. So nake ka buɗe ƙofofin zuciyarka sannan ka amince na shiga. Ka so ni tamkar yadda nake son ka yanzu." Da sauri ya sake ɗagowa yana dubanta. Kallo mai cike da matsanancin mamaki ya kaɗa kai yana taɓa bakinsa. "Ban yi mamaki ba yadda ke da careless ɗin buɗe zuciyarki ga duk namijin da ya ga dama zai shiga ba tare da shauƙi ba. Ko da yake ba abin mamaki ba ne saboda dama haka kike. Idan ya kasance ke zuciyarki a buɗe take, to ni tawa a datse take. Ba na tunanin har wata mace za ta samu shiga."
Babu soyayya kowace mace a zuciyata. Ba zan iya saka kaina a sahun mashirmanta ba. Ya gaba abinsa yana dafe da kanshi da ke sarawa. Ta biyo shi tana ƙoƙarin kamo hannun shi ya fisge. Tare da juyowa ya sauke mata mari guda ɗaya mai kyau a fuska. Irin marin da ake malakani da barin makauniya. Ya damƙe makoshinta yana huci. Za ki sake kuskuren kai hannunki jikina? Na ce ba na so, I do not like it. Leave me alone, ya ƙarasa maganar cikin fushi. Take ganin Kisna ya ɗauke sakamakon marin da ya mata. Ga wuyanta da ya shaƙe da ƙyar numfashi ke fita. Take ba ta ganin komai, duk ta ɗimauce ta gigice. Ba ta ganin komai, ba ta jin komai. Har sai da ya saki wuyanta, ya sa ƙafa ya shure ta. Daga yau kina sake gangancin kai hannunki jikina, zan lalata miki rayuwa. Zan ɓata wannan kyakkyawar fuskar da kike takama da ita. Ya ƙarasa maganar yana ƙwafa. Da ƙyar ta samu ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Ta riƙe wuyanta sai lokacin take jin raɗaɗi. Wani sanyi ta ji yana tsiyayewa daga hancinta. Ta kai hannu ta taɓo tana dubawa, jiri ta gani. Kaɗan kika gani muddin ba za ki fita daga rayuwata ba. Irin wannan izayas shine hukuncinki. Ki yi rayuwarki na yi rayuwata shine zaman lafiyarki. Yana gama magana ya yi falon ƙasa. Ya kwanta ya filo da hannuwansa. Ya ɗaura ƙafafuwansa ɗaya akan ɗaya yana girgizawa. Baya ji zai iya fita ko ina saboda zazzaɓin da yake ji. Ita ma kwanciya ta yi akan gado, zafafan hawaye na bin kuncinta. Na cutar da kaina, me yasa na yi masa abin da na yi? Me yasa ban ji maganar Samir ba a lokacin da yake nuna min illar abin da nake yi? Me yasa ban ji maganar yaya Aisha ba? Yar uwata ta faɗa min gaskiya, ta min nasiha. Ta faɗa min wata rana zan yi da na sani, yau gashi ina yi. Me yasa na biye ma Anti Afra? Gashi ta kai ni ta baro ni ina girban abin da na shuka. A zuciya kuka take sosai har da shishsheka ta miƙe zaune. Tana tunanin abin da zai ci. Ko kin masa tayin abinci bai zama lalle ya ci ba. Zuciyarta ta faɗa mata hakan. Amma ai ba shi da lafiya. Ta yi wa zuciyarta tambaya. Ki rabu da shi har zuwa sadda zai huce. Umarnin zuciyarta ta bi ta koma ta kwanta. Tana sauke ajiyar zuciya a hankali bacci ya kwashe ta. Sai kusan ƙarfe 1 na rana ta farka. Ta ji fuskarta ta mata nauyi. Ta zuro kafafunta ta miƙe tsaye ta tsaya gaban miro. Gabanta ya faɗi ganin bakinta da hancinta sun kumbura har ma da idonta. Girgiza kai ta yi ta shige bayi ta yi wanka. Ta ɗauro alwala ta fito ta sauya kaya. Doguwar riga pink color ta sa ta yi sallah. Ta sauko ƙasa don shiga kicin. Mamakin ganin shi kwance ta yi. Hannunsa ɗaya da abin ƙarin ruwa yayin da likita ke gabansa yana ƙoƙarin bashi kulawa. Daga gefe guda kuma Nasir ne zaune yana kallonsa. Sam hankalinta bai kai ga Nasir ba har ta ƙarasa saukowa. Idanunta na kan shi, kunnensa manne da waya. Sannu, zazzaɓin ya yi ƙarfi har haka? Sannu, Allah ya baka lafiya, ina ke maka ciwo? Ya tsani jin muryarta duniya da lahira. Kai hannu ta daidai saitin wuyansa. Zafi ta ji ya ratsa hannunta. Shi kuma saurin rintsa idon sai yana jin tsaki. Sai dai ya kasa dakatar da ita saboda momi ta anshi waya a hannun Samir. Kanshi ta ɗaga ta ɗaura a saman cinyarta tana shafa sumar shi. Doctor, me ke damun shi please? Fever ne, amma nan da zuwa wani lokaci zai ji sauƙi tunda an yi mashi allura. Ta ci gaba da shafa suman kanshi tana sauke lumfashi. Sannan Allah ya baka lafiya gaba ɗaya. Sannan Allah ya baka lafiya gaba ɗaya. Duk ta ruɗe. Shi kuma wani irin baƙin ciki ne ya tokare mashi ƙahon zuciya. Yana gama wayar ya ce, ke maza ki tashi ki bar nan. Yayi maganar a ɗan zafafe. Babu musu ta ɗaga kansa ta ɗaura kan filo. Ta miƙe tsaye sai lokacin ta ga Nasir da ke zaune. Jiki a sanyaye ta gaishe shi, ya amsa mata cikin sakin fuska. Ya gida Kisna? Lafiya, ta furta masa a hankali. Tana tambayar sa Safiya, ya ce tana gida, zuwa anjima za ta zo. Bayan sun gaisa ne ta nufi hanyar kicin. Har ta kusan shiga likita ya ce, madan a kawo masa abinci ya ce sha magani. No likita, ba sai na ci komai ba, ka bari na sha maganin kawai. Ba zai yiwu ba, idan ma ba za ka ci abinci ba, ka sha ko ruwan zafi ne. Ki kawo masa tea. Oke, ta faɗa tana ƙarasa shiga kicin ɗin. Bayan kamar sakan 5 ta fito hannunta riƙe da kwaf. Ta ƙaraso gabansa ta durƙusa wanda zuwa lokacin ya miƙe zaune. Ga tea, ki ajiye a kaina, ya faɗa a fusace yana nuna kansa. Ban taɓa ganin sakariyar mace irin ki ba, komai baki iya ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ajiye kwaf ɗin akan tebur. Sake juyawa ta yi ta koma kicin, zuciyarta na zafi. A tsanake ta fara haɗa fried rice. Tana cikin aiki Safiya ta shigo. Bayan ta gaishe da Aliyu tare da yi masa ya jiki ta shiga kicin saboda jin motsin Kisna da ta yi. Har kin ƙaraso? Kisna ta yi magana tana mai kawar da fuskar ta gefe don ba ta son Safiya ta fahimci wani abu, amma sai da ta fahimta. Ta dawo gabanta ta tsaya tana ƙare mata kallo. Fuskar ta ɗauke da tambaya. Sake kawar da fuska Kisna ta yi tana juyawa wurin wanke-wanke. Safiya ta biyo ta tare da juyo da ita suka fuskanci juna. Me yasa fuskan ki haka na ga ya kumbura? Babu komai, ta bata amsa a taƙaice. Babu komai fa kika ce, ko dai Uncle Aliyu ne ya bata maki fuska haka? Ta yi saurin girgiza mata kai. Ko ɗaya, Faɗuwa dai na yi a bayi ɗazu da safe. Ta bar wurin ta ƙarasa bakin firiza ta buɗe, ta ɗauko naman kaza, tana juyowa ta ga Safiya gabanta tana kallonta. Idanunta sun cicciko da ruwan hawaye, kafin ka ce me har sun fara zubowa. Meye abin kuka? Babu komai fa, faɗuwa na yi. Babu wani faɗuwa da kika yi, wallahi dai kawai kina dai ɓoye min ne kawai, amma da ganin fuskar kimari ne. Ta ƙarasa magana cikin rawar murya. Shikenan, ki je falo ki jira ni ina zuwa, ta faɗa tare da rabawa ta gefenta ta wuce. Duk yadda Safiya take son tattaunawa akan lamarin zamanta da Aliyu, Kisna ta ƙi, aikinta kawai take tana ɗauko mata wani zancen daban. Dama kuma ita ba mai yawan magana ba ce. A falo ma magana Nasir yake wa Aliyu, ka yi haƙuri Aliyu, haƙuri ake da mata, haka kowa yake fama, don Allah ka manta komai, sannan ka daina dukanta. Da iyayenta sun san irin wannan zaman za ka yi da ita, da ba su sake baka ita ba karo na biyu. Ka saka wa zuciyarka damuwa, kullum kana cikin damuwa da zubar da hawaye. Na san kana son Kisna duk da baka taɓa furta min hakan ba, amma wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Kana son ta so mai tsanani, laifinta ne ya hana soyayyar tasiri. Za ka yi kafara kuwa Abdul Nasir, saboda ban taɓa son ta ba a cikin zuciyata. Mun yi zama ne ba irin zaman da za mu so juna da ita ba ne. Nasir ya ƙaraso inda Aliyu yake, ya dafa kafaɗansa. Na ji, amma ka yi haƙuri don Allah, ta ci darajar iyayenta, ka sauƙaƙa mata, ba dole sai ka so ta ba, amma ka daina wulaƙanta ta kana dukanta akan abin da bai kai ya kawo ba. Kalle da kai mayar mata da kyakkyawar fuskarta akan ta riƙe hannunka. Aliyu ya ja tsaki kaɗan ya ce, gaskiya Nasir ka cika min ido da yawa. Nasir ya yi dariya mai nuna cin nasara akan shi ya ce, na gode, duk abin da za ta yi ka bar ta don Allah, ka daina dukanta. Kisna da Safiya suka ƙaraso falo, hannunsu riƙe da manyan kuloli. Suka ajiye akan dani tare da plate. Kisna ta ƙaraso gaban Aliyu tana cewa, ranka shi daɗe, abinci yayi ready. Nasir yayi dariya ya ce, an gaishe da uwar gidar Aliyu. Zubo masa kawai ki kawo masa a nan. Murmushin jin daɗi ta yi ta je ta zubo masa. Ta dawo ta ajiye a saman tebur ɗin gaban shi. Ta je ta ɗauko masa lemunsa na gora da ruwa. Nasir ya miƙe ya koma mazauninsa. Sannu, yaya kake jin jikin naka yanzu? Ya yi mata banza tamkar ba da shi take ba. Ta ɗauki plate ɗin ta ɗibo haɗaɗɗen fried rice ta kai bakinsa. Kallon cikin ƙwayar idon ta yi yana jin zallar ɓacin rai. Ka buɗe baki ka ji, ka ga baka da lafiya, rashin cin abinci yana barin ciwo ya samu matsugunni a jikin mutum. Ta yi magana tana lumshe masa idonta. Fuskar ta da ɗan kumbura yake kallo har ta ɗan bashi tausayi kaɗan. Ka buɗe baki. Ta sake maimaitawa, jikinsa a sanyaye ya buɗe ba don ya so ba. Ta soma bashi abinci a baki, spoon uku yayi ya kawar da kanshi. Aje plate ta tsiyaya masa lemu ta kai bakinsa. Buɗe ya sha ta jinya kwaf ɗin. Kallonsa ta yi ta ga gumi ya ɗan tsatsafo masa a fuska. Ta san gumin abinci mai zafi da ya ci ne. Ta sa gefen rigarta ta soma goge masa. Ba muna da tawul ba? Ya yi maganar muryarsa can ƙasa-ƙasa, kamar baya son magana. Ta kaɗa masa kai sannan ta miƙe cikin sauri ta hau sama. Bayan ta Safiya ta bi da kallo, don gaba ɗaya koma ta yi kamar wata wawiya. Ta kasa zuba mijinta abinci tana kallon Kisna da ke rawar jiki akan mutumin da bai san darajarta ba. Ko cikakken minti 2 ba ta yi ba, ta ɗauko tawul ta dawo ta zauna. Za ta goge masa ya amsa. Zan yi da kaina. Lumfashi ta sauke ta ci gaba da kallonsa. Yadda Safiya ke kallonsa haka Nasir ke kallon su. Kisna ta yi bala'in burge shi kuma ya ji daɗin yadda ta sauya. Ta rusunar da kanta, ta zubar da makaman yaƙinta, tana kyautata wa mijinta. Sai wurin yamma su Nasir suka bar gidan. A cikin mota Safiya ta waigo inda Nasir yake zaune yana tuƙi. Sweetheart, wai mai ka fahimta yau ne a gidan Aliyu? Kamar me kenan? Shi ma ya tambaye ta yana sake mai da hankalinsa ga tuƙin da yake. Kamar duka yayi ma yarinyar nan fa. Wallahi ban taɓa tunanin haka ga Aliyu. Ban san haka halin Aliyu yake ba. Mutumin da nake ganin ya fi ka kyawawan halayya, mutumin da nake ganin babu kamar sa a faɗin duniyan nan, mutumin da nake kitsawa a raina duk matan da ta same shi a matsayin miji ta yi sa'a duniya da lahira. Mutumin da na yi wa ƙanwata kwaɗayin aurensa saboda kyawawan halayyarsa, yau shi ne yake musgunawa matar aurensa kuma uwar 'ya'yansa. Wai Nasir, duk abin da kika lissafa akan Aliyu gaskiya ne, domin ko Aliyu mutumin arziki ne. Mun yi karatu a ƙasar nan da shi, tunda muka zauna ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Mutum ne na gari, bai taɓa aikata laifin komai ba. Ya san darajar ɗan adam da duk hukuncin da aka tanadar mu domin mu'amala. Ita kuma Kisna da kike ganin ta 'yar ta'adda ce, kamar yadda duk wani da ke cikin danginsu ya san da hakan. Duk wannan tashin hankalin da take fuskanta ita ta jawo kanta. Wannan halin da yake nuna mata ta yi masa fiye da shi. Wallahi idan na faɗa maki abin da ta yi masa har duniya ta naɗe ba za ki sake ganin girmanta da darajarta ba. Yanzu ma wannan ladabin da kika ga ta yi na wuya ne, saboda ta ga babu wanda zai iya rufa wa rayuwarta asiri sai shi.
Ki daina maganganun banza akan abin da baki sani ba. Naki ki yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali tunda yanzu ta yi nadama. Ki nuna mata ta ci gaba da yin haƙuri, wata rana zai dawo mata yadda take so. Lumfashi ta sauke, kenan shi yasa ba ta son ana faɗan laifinsa saboda ta san ita ce ba ta da gaskiya. Eh, ya ba ta amsa. A taƙaice dai duk ya gaji da tambayoyinta. Shi kenan, zan taya ta da addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu. Amin, addu'a mai kyau kenan.